Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 44. Baba Asabe ta harari Zaliha ta ce, "Ke banza ce Zaliha, ana ga gabas kina ga yamma, me zaki da wani tsoho? Allah na tuba, ga yaro shirkaf mai jini a jika. Ki ƙyale ni da Salisu, rabu da shi, da alamu yana da tsari ne, amma ki bari zan yi maganin sa." Zaliha ta kau da kai. Baba Asabe ta buɗe ledar, ta kalle su ta ce, "Ku sa hannu mu ci." Mardiya ta washe baki tana saka hannu cikin ledar. Tana tambayar Baba Asabe waye ya kawo wannan uban kayan. Baba Asabe ta kalle ta ta ce, "Ke da ki ci kawai, saurayin Zaliha ne ya kawo." Mardiya ta jinjina kai tana kaiwa cinye kaza bakinta. Daga haka Baba Asabe ita ma ta fara ɗaga kwalbar lemo tana saukewa. Washe gari da safe ahalin gidan AIG Umar Maitama sun haɗu su dukkanin sakatan dining ɗin gidan suna breakfast. Har Hanan wacce ta yi shirin tafiya gidansu da sun gama breakfast ɗin. Can bayan sun yi nisa da cin abincin da suke yi, Yayi Tahir ne ya fara miƙewa. Hanaf shi ma bi bayansa, alamun sun ƙoshi. Can sai ga Ruki ita ma ta miƙe. Anti Mufida ta kalli plate ɗin gabanta sannan ta kalle ta ta ce, "Me kika yi haka wuta?" Ruki ta ya matsa fuska ta ce, "Ƙoshi." Mama ta ce, "Me kika ci da har zaki ce kin ƙoshi? Bayan abincin ma ba wani kirki kika ci ba. So da ki duk wannan ramar da bakin nan da kika yi duk su koma ki da Rukayya ta ainihi, ba wannan raman miyar ba." Me za su in ba dariya ba, gaba ɗaya dariya suka saka da ita kanta Rukayya. Sai da ta dara. Wannan shine karanta na farko da ta yi dariya tun bayan dawowar ta gidan. Ruki ta ce, "Wallahi mama na ƙoshi." Mama ta haɗe rai tare da kau da kanta gefe ba ta yi magana ba. Dole haka nan babu yadda Rukayya ta iya, ta koma ta zauna tana tura baki gaba tare da hararar Hanan wacce ke mata dariya ƙasa ƙasa. Sai Hanan ta miƙe ta ma alamun ta ƙoshi. Gani aka yi sa Rukayya ta yi saurin cewa, "Mama, ita ma Hanan ga ta nan ta miƙe, ba ku ce mata komai ba, ta zauna." Sai kalli plate ɗin gaban Hanan, ganin babu komai yasa mama ta ce, "Ita ba ki ga ta cinye ba? Ke ma ki cinye ki gani, za a koma ce ki ƙara ne?" Hanan ta yi mata gwalo tare da hayewa sama zuwa ɗakin Rukayya domin haɗo kayan ta tafi gidansu. Rukayya ta harare ta ganin ta je tana ƙara mata gwalo. Ruki ta yi mata alamun za mu gamu da ke ne. Hakanan babu yadda ta iya ta fara cusa abincin wanda da ƙyar take turawa. Rukayya ce tsaye a gaban motar yayi Hanaf tana yi wa Hanan ɗin magiya akan ta zauna bayan ta yi sallama da su mama wacce ta bata atamfofi da turaruka masu daɗin ƙamshi wanda da ƙyar ta amsa. Yayi Tahir shi ma kuɗi ya bata. Anti Mufida ma ta bata humra wacce ta siya a wurin UK gidan ƙamshi collection mai bala'in ƙamshi, ga kyau ga kuma sauƙi. Hanan ta ce, "Lallai ma, dan biki san kwanakin da na yi ba ne shi yasa zaki ce haka." Ruki ta harare ta kafin ta ce, "Ni ma ashe kenan zan kasa kira kwanakin da na yi a hannun uncle kenan?" Hanan ta yi murmushi ta ce, "Ai za mu haɗu soon insha Allah. Zan zo ko jibi ne. Da gobe ma zan zo. To dan dai kawai saboda gobe zan je Government House ne shi yasa." Ruki ta jinjina kai ta kamo hannun Hanan ta ce, "Na gode sosai da ƙoƙarin da kika yi a kaina da ma ahali na baki ɗaya. Ba zan taɓa iya biyan ki ba sai dai na ce Allah ya biya miki buƙatunki na alkhairi." Hanan ta rufe mata baki tana girgiza mata kai ta ce, "Kar ki ƙara gode mu, tsakanin mu babu godiya sis. Komai ne miki ban faɗi ba. Ke ɗin ta musamman ce." Ruki za ta yi magana yayi Hanaf da ke cikin motar ya danna musu hon. Tuni Hanan ta shige gaban motar tana ɗagawa Ruki hannu. Ruki ita ma ta ɗaga mata hannu tana cewa ta gaida amma. Baba Hanan kenan. Daga haka yayi Hanaf ya ja motar ya fice daga gidan. Bayan mai gadi ya buɗe masa gate, Rukayya kuma ta koma ciki tana mai jin wani iri a ranta. Hajiya Sa'a da ƴar yayarta Samira ta lallashe ta sannan ta yi shiru. Har ta sa ta shiga wanka bayan ta haɗa mata ruwan wankan a cikin toilet ɗin ɗakin nata. Gani za ta tuɓe ta shiga toilet ɗin ya sa Samira fitowa daga ɗakin nata. Ta sauko ƙasa mini falon gidan domin zuwa kicin ta sa masu aikin gidan su girka wa Hajiya Sa'a abinci mai rai da lafiya. Bayan ta shiga kicin ɗin bata same su ba, don haka ta leƙa ɗakin su da kicin bayan kicin ɗinta. Ta ƙwala musu kira. Zaituna ce ta fito ita da wata suna amsa mata tare da gaishe ta cikin girmamawa. Samira ta amsa musu a gadarance. Sannan ta kalli Zaituna ta ce, "Ku girka wa Sa'a abinci yanzu yanzun nan." Suka amsa mata da girmamawa. Sannan ta wuce sama ta koma ɗakin Hajiya Sa'a. Ta jar Hajiya Sa'a tana wanka har lokacin bata fito ba. Don haka sai ta fito ta zauna falon da ke sama domin jiranta. Ta ɗauko wayarta tana latsawa. AA Arab ne tsaye a department ɗin da aka saka 'yan ta'addan nan. Yaran goga har da shi kansa gogon gaba ɗaya an tara su a cikin babban falon. Inda ɗakunan da aka tsare sun suke ciki. Duk suna zazzaune, yana tsaye har da hannayensa a ƙirji yana kallon su. Sanye yake cikin baƙaƙen suit da suka amshi fatar jikinsa. Sumar kansa irin ta Larabawa ta sha gyara sai sheƙi take. Fuskarsa sanye yake da wani baƙin gilas wanda ya haska fuskarsa. Fuskar tashi ba a sake take ba, sannan ba kuma a haɗe take ba. Kawai da za mu iya cewa tsaka-tsakiya. Gefen hagu da dama CP ne da DCP da su ma suke tsaye cikin yunifom ɗinsu. Ya kasance sun saka shi a tsakiya.
Bayan ya gama ƙare musu kallo, ya juya ya kalli ASP Sharif da ASP Anas, wanda suke daga bayan sa tsaye. Ganin kallon da AA Arab ya musu, hakan ya sa suka gane mai boss ɗin nasu yake nufi. Sharif ne ya matso kusa ya tsaya gaban 'yan ta'addan nan, sannan ya buɗe baki ya ce, "Idan akwai wanda yake da mata a cikin ku, ya faɗa mana da kuma adres ɗin gidan." Ya faɗa yana kallon su, sannan ya shiru yana sauraron su. Babu wanda ya magana a cikin su, sai kallon junansu kawai da suke suna sunne kai. Sai da ya ƙara maimaita musu, sannan fiye mutane daga cikin su wanda ba su fi uku ba suka ɗaga hannu. Sharif ya dubi AA Arab, ya ga AA Arab ya masa alamu da kai. Sannan ya juya ya fuskance su ya ce, "Ku taso." Suka miƙe daga zaunen da suke, suka fito suka tsuguna daga gefe. Ya kalle su ya ce, "Shikenan ku?" Suka amsa masa da eh. Wannan kar ASP Anas ne ya matsa wurin sauran. Ya kalle su fuska babu walwala ya ce, "Kowa ya wuce kuma ɗakin da yake." Babu musu suka miƙe, kowa ya nufi inda yake. Sai da ya tabbatar da sun shiga, sannan ya ja ya kukkulle ɗakin duka kamar yadda suke. ASP Sharif shi ya karɓi adres ɗin kowa domin zuwa a taho da matan nasu kamar da His Excellency gwamna ya faɗa, saboda ya ce matan suna da haƙƙin su sani kafin a yanke musu hukunci. Sai da AA Arab ya ga komai yayi yadda yake buƙata, bayan sun faɗi adres ɗin, ASP Sharif ya miƙa AA Arab cikin girmamawa. Ya karɓa ya farta thanks a cikin leɓɓansa, sannan ya juya ya fita daga cikin department ɗin. CP da DCP suka mara masa baya, har kuma lokacin bai nuna CP ya san komai na abin da ya aikata ba, kawai lokaci yake jira. ASP Sharif da ASP Anas su ne suka tasa 'yan ta'addan nan a gaba, suka shigar da kowanne inda yake, sannan suka fita daga wurin suka bar police ɗin da suke aiki a wajen, su kuma suka koma ofis ɗinsu. AA Arab sun shigar da ƙara kotu kamar da His Excellency gwamna ya faɗa. An ci da sati ɗaya mai zuwa za a fara shari'a, har da ma case ɗin su Shafa. Yanzu abu ɗaya ne zuwa biyu rage. Na farko, zai je gidan Suruki ko gobe ne wajen mama da ita kanta Rukayya akan magana case ɗin Shafa. Dole sai da ita a ciki domin ita ce ta san komai, kuma duk wani evidence ɗin su an ce yana wurinta da kuma wurin baristan su, wato Barista Shamsu. Na biyu kuma, za su je su yi bincike a duka gidajen su Alhaji Sanusi daga shiyar Babaji Ali domin su yi bincike sosai a kai. Bayan azahar ya je asibitin da aka kwantar da Shafa, ya je ofis ɗin Dr. Fatima, tunda ita ce take kula da Shafa, fayil ɗinta da komai a hannunta yake. Police ɗin da suke kula da Shafa su ne suka shiga ofis ɗin Dr. Fatima suka sanar da ita zuwan AA Arab. Cikin rawar jiki Dr. Fatima ta miƙe, ta kalli police ɗin ta ce, "ASP, me yasa baka ce ya shigo ba? Please ka ce ya shigo, ba damuwa." Haka ya koma ya sanar masa. AA Arab ya jinjina kansa ya ƙarasa gaban ofis ɗin, ya tura ƙofar cikin nutsuwa ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Dr. Fatima ta miƙe daga zaunen, ta sunkuya da kai cikin girmamawa tana murmushi ta ce, "Welcome, sir." "Thanks, doctor." Ya faɗa yana zauna kan kujerar da ke opposite ɗinta doctor. Dr. Fatima ta zauna ita ma ta gaida shi, ya amsa mata. Kafin cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Doctor, yaushe kika ce ma za a yi aikin nan?" Dr. Fatima fuskarta da murmushi har a lokacin ta ce, "Sir, jibi ne insha Allah za a yi mata aikin." AA Arab ya jinjina kai kafin ya ce, "Allah ya sa a dace." Ta amsa da amin. "Ina so idan akwai wani record da kai na wannan abin da ya samu yarinyar nan, ina so ki bani don report ɗin a rubuce, saboda da shi za mu shiga kotu." "Why not, sir? Babu komai, bari in ɗebo maka. Allah ya sa a dace." "Amin summa amin." Ya faɗa a saman labbansa. Bayan wani lokaci, Dr. Fatima ta kawo masa report ɗin ta ajiye masa a gabansa cikin girmamawa ta ce, "Sir, gashi." Ya ɗauka sai da ya dudduba sannan ya kalle ta. Ya kalle su take yi, ya ɗauke kansa ya ce, "Thanks a lot, doctor." "Never mind, sir." Ya miƙe ya ce, "Bari in shiga ɗakin mu gaisa da mamanta. Babu wani abu da kuke buƙata?" "Babu komai, an biya komai, sir." Ya jinjina kai kafin ya ce, "Okay." Sai kuma ya ce, "Bari in je." Ta sunkuyar da kai cikin girmamawa ta ce, "Okay sir, Allah ya tsare." Ya amsa mata da amin a saman labbansa. Duk aka ya fita daga cikin ofis ɗin. Ta bi shi da kallo bayan ya fita daga cikin ofis ɗin. Police ɗin da ke tsaye bakin ƙofar suna monitoring ɗinsa. Suna ganin ya fito suka sunkuyar da kai ƙasa. Sannan suka take masa baya. Kowa da gun a hannunsa, sai zara ido suke yi. Duk da suka gifta daga nurse ɗin har patient, sai faman gaida shi ake yi. Yana amsa musu da kulawa da tambayar masu jiki. Sun shiga ɗakin da aka kwantar da Shafa. Bayan sun gaisa da babar Shafa, suka fita suka bar iya Arab a ciki. Ya kalli Baba Lami da ke sunne kanta ƙasa ya ce, "Ya mai jiki, baba?" Baba Lami ta ce, "Jiki da sauƙi, ranka ya daɗe." Ya jinjina kai ya ce, "Allah ya sauwaƙe. An ce jibi za a yi aikin ko?" Ta jinjina kai ta ce, "Eh, haka suka faɗa, yallaɓai." "Shikenan baba, addu'a za ku dage da ita. Allah ya sa a yi aikin cikin nasara." Ta amsa da amin summa amin, mun gode sosai, ranka ya daɗe. Ya ce, "Babu komai. Babu dai abin da kuke buƙata ko?" "Babu komai, yallaɓai. Wallahi babu abin da muka nema muka rasa. Komai ana mana, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, ya ji kan iyaye. Idan kuma suna rayu, Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana."
AA Arabi amsa da amin baba. Sai kuma ya ce, bari mu je, Allah ya sauwaƙe. Allah ya kiyaye yallaɓai, mun gode, mun gode. Sai kuma ta sunkuya da kai ƙasa ta ce, yallaɓai. Sai kuma ta yi shiru. AA Arabi ya juye ya ce, kuna buƙatar wani abu ne? A'a, na ji an ce an samu su Hajiya Rukayya, shi ne nake so na ganta ko zan ji daɗi. Babu, ki kwantar da hankalinki, insha Allah za ki ganta. Ta yi shiru sai kuma ta ce, amma tana lafiya, babu abin da ya same ta ko? Ya jinjina kai ya ce, eh, babu abin da ya same ta, tana lafiya. Amma kisan dole sai ta huta kafin ta fara fitowa aiki. Na san ita ma hankalinta yana kanku. Saboda haka ki damu, za ta zo nan ba da jimawa ba, insha Allah. Har na ji daɗi da babu abin da ya same ta. Allah ya ƙara kiyayewa gaba. Amin baba, bari mu je. Daga haka ya nufi ƙofa. Baba Lami ta ce, mun gode yallaɓai, Allah ya kiyaye. Ya amsa mata da amin sannan ya fita daga cikin ɗakin. Yana fita ya tarar police ɗin suna daga bakin ƙofar suna jiransa. Ya kalle su ya ce, ku dinga kula sosai. Suka amsa masa cikin girmamawa. Bari in je. Suka sara masa sannan suka raka shi har bakin motarsa. Suka buɗe masa ya shiga sannan suka rufe suka salutin nasa. Suka tsaya ganin motar ta nufi gate ɗin asibitin za ta fita. Sai ya suka tafiyarsa sannan suka koma ciki. Washe gari da yamma wajen ƙarfe 5 da mintuna, Hanan ce zaune bakin gadon Rukayya sai surutu take mata. Rukayya dai tana gaban miro tana ɗaure gashinta, wanda ya sha gyara sai sheƙi yake. Jelar gashin nan ta sako ƙasa. Gashin nan sai reta yake a gadon bayanta. Domin tun ɗazu ta yi wankan. Zuwa Hanan ne ya sa ta shiriri ce, domin ta tsaye da ita tana ta yi mata zance. Sai take cikin riga da wando, riga mai ɗan buɗewa ce daga ƙasa, sai wandon jikinta da ya kasance jeans blue, wanda ya ɗan kama ta kaɗan. Ta yi kyau sosai ba kaɗan ba, kamar wata 'yar turawa. Ta ɗauki turarukanta masu daɗin ƙamshi ta feshe jikinta da su. Bayan ta gama ta dawo kusa da Hanan ta zauna wacce ke kallon ta baki buɗe. Ruki ta kaɗa hannunta idan Hanan ta ce, rufe bakin. Ta faɗa tana dariya. Hanan ta yi murmushi ta ce, ai dole in saki baki da hanci ina kallon ki. Kin ga yadda kika kyau kuwa? Kamar wata 'yar turawa? Wallahi Ruki komai naki mai kyau ne. Kin ga da gashin nan naki yayi kyau? Ta faɗa tana shafo gashin kafin ta ce, yaushe aka wanko wannan gashin? Kin san Allah ban ɗauka gashin nan naki zai dawo har haka ba. Duba da yadda ya bututu lokacin da aka ɗauko ki. Ta faɗa tana kallon Ruki. Rukayya ta taɓe baki kafin ta ce, jiya Anti Mufida ta sa ni a gaba sai da muka fita ta kai ni salon aka wanke shi. Anti Mufidan ai ta kyauta wallahi. Ba ki gaida gashin ne ya dawo hayyacinsa ba. Kamar yadda ke ma kika fara dawowa hayyacinki. Ta faɗa tana dariya ƙasa ƙasa. Ruki ta ɗaka mata duka a cinyarta. Hanan ta dafe wurin ta ce, wallahi sai na rama. Ta faɗa tana kawo Ruki hannu. Ruki ta yi saurin matsawa baya ta ce, wallahi sai dai ki rame. Ta faɗa tana dariya. Gani yadda Hanan ta yi da fuska kamar za ta yi kuka. Domin haka Allah ta ji zafin dukan nan da Ruki ta yi mata. A can falo kuwa AA Arab ne ya shigo tun ɗazu. Duk suna falon gaba ɗayansu har da su yayi ta yahir wanda bai tafi ba sai zuwa gobe. Bayan ya faɗa mama za a shiga kotu nan da sati ɗaya. Sannan idan suna so a bi musu haƙƙinsu akan abin da Alhaji Sanusi ya musu, to su yi magana. Mama ta sauke numfashi kafin ta ce, Ahmad, Sunusi dan cuta ya cuce mu, mun babu wanda zai iya ƙwato mana haƙƙinmu sai Allah. Ni dai na bashi da Allah, shine kaɗai zai iya saka mana duk abubuwan da ya mana. Idan na ce za mu bi haƙƙinmu ba za mu taɓa hucewa ba, tunda abin da ya mana ba zai taɓa goguwa a zukatanmu ba. Kaga idan muka bar shi ma da iya haƙƙin mutanen da ya ta zalunta, wallahi ya ishe shi. Da sauri yayi Hanaf ya kalli mama jin abin da take cewa, don bai taɓa tunanin za ta ce haka ba ya ce, wai mama kina nufin mu ƙyale shi kenan ya ci bilis duk wannan zaluncin da ya mana? Yayi Tahir ya ce, ya isa Hanaf, hakan da mama ta faɗa shine ta kashe magana, kuma hakan da ta faɗa shine daidai. Ka yi haƙuri, tunda dai na tabbata tunda gwamnati ta shiga cikin wannan kes ɗin, ka san Uncle Sunusi sai dai ya ƙara shekarunsa da suka rage masa a gidan yari. Yayi Hanaf ba haka ya so ba, amma ya ja bakinsa ya shiru. Shi da ARP yana cin sa amma ya yi shiru. Mama ta kalle shi ta ce, Ahmad, mu dai mun bar shi da Allah domin shine kawai zai isar mana. Ya jinjina kai ya ce, shikenan mama, babu komai. Kuma kamar yadda kika faɗa, Honorable Sunusi, shi da mutanen da muka kama ba za su taɓa tsira ba. Dole sai doka ta yi aiki a kansu. Mama ta jinjina kai, Anti Mufida ta ce, Allah ya sa a dace. Suka amsa da amin. Mama ta duba Anti Mufida ta ce, Mufida, kira wasu Rukayya su zo su gaisa da Ahmad. Babu musu Anti Mufida ta miƙe ta haura sama zuwa ɗakin Rukayya. Ta tara sai surutu suke yi ita da Hanan. Anti Mufida ta kalle su ta ce, ku taso ku gaisa da boss ɗinku. Suka kalli juna alamun mamaki. Sai kuma Hanan ta ce, to anti. Anti Mufida ta rufe musu ƙofa ta sauka ƙasa. Hanan ta dubi Rukayya ta ce, ke taso ARF ne zo. Rukayya ta yamutsa fuska ta ce, kuma shine sai an ce mu zo mu gaishe shi? Hanan ta ce, lallai ma Ruki. Wato kin samu kanki ko? Dole ki ce haka. Dama har yanzu kina nan da halinki akan shi? Na ɗauka aikin daina jin haushinsa. Ta faɗa tana kallon Ruki.
Ruki ta hari Hanan ta ce, "Sai da abin da ya fi ina jin haushinsa, ina ruwana da shi, me ya haɗina da shi da zan ji haushin shi?" Hanan ta yi dariya sai kuma ta ce, "Yo abu a duhu, ni da yayi Ahmad ban san me ya miki ba." Ruki ta riƙe haɓa, jin kalan dangi a gun Hanan wai ya Ahmad. Oh, har da siyaya, gaskiya Hanan kin iya shishigi. Babu wani shishigi, ai ya cancanci hakan ne. Kima kuma kin sani sai da ki Allah. Ai wallahi ke ma ko biki zo kin gaida shi don komai ba, za ki gaida shi don kuɓutokin da yi daga hannun Uncle Sunusi. Ruki ta ce, "Oh, gori kike min kenan. To shi ma bai min gori ba ballantana ke." Hanan ta ce, "Babu wani gori sai gaskiya. Wallahi ki taso tun kafin Anti Mufida ta dawo ta same mu." Ruki ta miƙe ta zura hijab ɗinta. Dogo har ƙasa blue, ba ƙaramin kyau yayi mata ba. Hanan ta ɗauki abaya ta zura sun ta kamo hannun Ruki ta ƙasa da murya. Cikin lallashi Hanan ta ce, "Dan Allah idan muka je kake wannan shirin naki. Ki saki jiki ki gaishe sa. Wallahi mutumin nan he is very nice. Ba shi da wata matsala." Ruki ta hare ta kafin ta ce, "Ni fa ban iya irin shishigin ki ba Hanan. Sai da abin da ya fi shishigi. Wallahi Allah da gaske nake. Dan Allah Ruki ki saki jikinki. Ki gaishe sa kake bani kunya. Sai wani faɗi kike na saki jikina. To dole sai na saki jikina kamar wani muharrami na? Ki ni wallahi duk abin da na ga dama shi zan yi." Hanan ta mayar ce kafin ta ce, "Dan Allah Ruki ko godiya to ki yi masa. Duk godiyar da na yi masa a asibiti bata isa ba sai na ƙara wata. Amma ita godiya ba ta yawa ko? Ki dan Allah ki ale ni." Hanan ta jawo mata hijabi ta ce, "Wallahi zan faɗa ya Tahir, na rantse da Allah idan baki ba." Ruki ta yi murmushin da bata shirya ba ta ce, "To na ji, amma ba idan zaki faɗa yayi Tahir din ba sai dan kawai ni ne ra'ayi. Na ji." Rukin ta hankaɗa ta ce, "Yi gaba kanwan AA." Ta faɗa tana dariya. Hanan ta jiyo ta ce, "Wallahi Allah ki raina na Ruki, amma zan rama ne." Daga haka ta yi gaba, Ruki ta bayan ta tana murmushi har suka fita daga ɗakin. Suna sakowa daga sama, Hanan ce a gaba, Ruki tana bayanta. Ba su tarar da kowa a falon ba. AA Arab ya ji ƙarar sakowa, amma bai ɗago kansa ba. Bayan sun sauka, Hanan ta sallama da ɗan ƙarfi. Ruki ta ƙasa ƙasa. Hanan ta zauna a kujerar da ke facing ɗinta AA Arab. Ruki a kusa da ita har lokacin kanta yana ƙasa. Ya dago da kansa daga latsa wayarsa da yake yi amsa musu yana kallon Hanan, wacce ke kallon sa bakinta a washe. "Ina wuni sir?" Ya maida mata da martanin murmushin da ta masa ya ce, "Lafiya lau Hanan, kina nan kenan?" "Yes sir." Kanta yana ƙasa, ganin haka yasa Ruki ta ce, "Ina yini?" Ba tare da ta kalle shi ba, kuma har a lokacin kanta yana ƙasa. Shi ma ya amsa mata ba tare da ya kalle ta ba. Sai mai da hankalinsa kan Hanan suna ɗan taɓa fira sama-sama. Bayan wani lokaci ya dubi Ruki, wacce kanta ke ƙasa bata saka musu baki ba tana wasa da yatsun hannunta ya ce, "ASP." Ruki ta yi shiru bata ɗago ba domin har ga Allah bata san da ita yake ba. Hanan ta zungure ta. Hakan yasa ta ɗago ta hari Hanan. Sai kuma ta kalli AA Arab karo na farko da dara idanuwanta tana kallon sa. "Tambaya zan miki akan case ɗin da kika shiga, har kika jefa kanki a cikin matsala." Ya ci gaba da faɗin, "Ina so duk wani bayanai da hujjojin da kuke da su, ki haɗa su waje ɗaya zan karɓa. Za mu fara shari'a ne da zarar mun gama da ta honorable ko kuma kafin a fara tasu nan da sati ɗaya insha Allah." Ruki ta jinjina masa kai ta ce, "Ok, wasu suna gona, wasu kuma suna hannun barista da muka danƙa masa. Amma zan sa hannun ta masa magana tunda ni babu waya a hannuna." Ya jinjina kai kafin ya ce, "Ba damuwa, nan da kwana 2 zuwa 3 nake so komai ya zama ready. Idan kun haɗa sai a sanar da ni. Kuma ina son ganin barista ɗin naku." "Insha Allah sir." Ruki sai a ranar Hanan take yi ƙasa ƙasa. Yayin ta zage sai wani shishigewa AA take yi kamar ta jima da sanin sa. Sai kuma ita ma ta kalli AA ta ce, "Thank you sir." A saman labbanta AAR bai amsa mata ba illa miƙewa tsaye da yi. Ya kalli Hanan ya ce, "Ki ce mama na tafi." Hanan ta miƙe ta shiga ɗakin mama da ke ƙasa ta sanar da ita. Mama ta fito ita da Anti Mafida. Bayan ta ƙaraso falon mama ta ce, "Har za ka tafi Ahmad?" "Eh mama." "To mun gode sosai, ka gaida mamanka. Mun gode sosai." Yana shafa kansa ya ce, "Insha Allah." Moha ya shigo falon da gudu domin daga ɗakin siya Hanab yake. Yana zuwa ya faɗa kan AAR ya rungume shi yana murmushi. AAR ya riƙe shi yana murmushi shi ma ya ce, "My friend." Hanan ta masa Allah ya kiyaye ya amsa mata. Ita dai Ruki tsayawa tana kallon ikon Allah a wurin nan. AA Arab da Moha kamar da sun san juna. Ahmad da Ruki aka za a yi wannan soyayya? To ma dai ma gaba. Da ni a zuwa kashi na gaba. Domin jin yadda ya tsamata su za ta ci gaba da kasancewa. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa assalamu alaikum.